To fa, a halin yanzu labarin juyin mulki da shirin tumɓuke Bola Ahmed Tinubu ne ke yawo a Najeriya. Yayin da kai
Eh, tabbas haka ne, ta tabbata a jiya an tashi da rahotannin cewar ana yunƙurin yin juyin mulki a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Labarin da ya asalinsa kafar watsa labarai ta Sahara Reporters ce ta fara bayyanawa a shafinta na sada zumunta cewar sojojin da ke gadin fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun tsare shi, suna yunƙurin yi masa juyin mulki a kan kujerar shi da ke Abuja. To sai dai labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda kafar watsa labarai ta Legit ita ma ta wallafa kamar yadda kuke gani a cikin wannan rahoton gashi nan. Sai kuma kafar watsa labarai ta Leadership, wacce ita ma ta bayyana hakan cewar sojojin da ke gadin fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suna yunƙurin yi masa juyin mulki. To sai dai a nasu ɓangaren, hedikwatar tsaron Najeriya ta fito ta yi watsi da wannan zargin na yunƙurin juyin mulki a Najeriya wanda ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, inda hedikwatar ta bayyana hakan ne a ranar Litinin a wata sanarwa da kakakin hedikwatar ya sanar, wato Brigadier Janar Tukur Gusau, wanda ya fitar. Martanin hedikwatar tsaron ta Najeriya na zuwa ne bayan labarin da jaridar Sahara Reporters da ake wallafawa a shafukan intanet ta rawaito cewa an umarci sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa da su kasance cikin shirin ko-ta-kwana. An jawo hankalin hedikwatar tsaro kan labarin wanda suka ayyana shi a matsayin mara daɗi da Sahara Reporters ta wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2024, inda ta yi iƙirarin cewa sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa na cikin shirin ko-ta-kwana sakamakon wani motsi da ba a saba gani ba, wanda hakan ya sa ake zargin shirin juyin mulki a Najeriya. Labarin ya kuma ce lamarin ya sa an yi taron gaggawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaban ma'aikata na gwamnatin Najeriya da kwamandan fadar shugaban ƙasa, in ji sanarwar. Kazalika hedikwatar tsaro na son tabbatar da cewa zargin ƙarya ce tsagwaranta, kamar yadda sanarwar ta ƙara da cewa. Ta kuma ce tun can dama sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a cikinsu shi ne ke kare kujerar shugaban ƙasa, kuma a kullum a shirye suke su yi hakan. Haka kuma shedikwatar tsaron ta yi kira ga hukumomin da suka dace da su ɗauki mataki nan take a kan jaridar ta Sahara Report, wanda ita ce ta fara wallafa wannan rahoto a shafinta na sada zumunta. A nasu ɓangaren kuma 'yan ƙasa na fitowa na bayyana ra'ayoyinsu mabambanta, yayin da a gefe guda waɗansu ke murna da wannan juyin mulki, sai dai kuma a gefe guda kuma waɗansu na Allah wadai da wannan yunƙuri da ake cewar yana shirin faruwa a fadar shugaban ƙasar Najeriya da ke Abuja. Mu dai a nan babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka tsare mana ƙasarmu Najeriya, ka ba mu shugaba adali, ka yi riƙo da hannunsa wajen ciyar da ƙasarmu gaba. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da kwanciyar hankali da yalwatar tattalin arziki. Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ubangiji Allah ka shiga lamarin ƙasarmu, ka ɗaukaka ƙasarmu, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna.